Zama a kudu a wurinku ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne, kuma ko a tsari na addini ba a yadda ka faɗa inda aka fi ka yawa ba. Wannan kiran ne maku shine a matsayina na ɗan uwanku mai tausaya muku, mai son ku, wanda ya fahimci cewa ku ne kuka jawo ma kanku halin da kuke ciki yanzu. Wannan abin da kuke na ƙasƙanci, ku bashi, ku dawo nan arewa. Allahn da ya halicce ku zai biya muku bukatunku. In dai nema kuka tafi, wannan neman wallahi ba albarka a ciki. Kar ku manta, daga nan muke ɗaukar motoci da shanu da awaki da jakuna da karnuka da tumatar da albasa da komi a kai mu ƙasashen mutanen na inda kuke. Amma hatta wajen sauta kayan nan ba ku ake sanyawa ba, mutanen suke sanyawa. Kuna gani ake ƙona shanu da saboda ƙiyayya, a ƙona motocin mutanen arewa saboda ƙiyayya, a karkashe ku kisa na gilla saboda ƙiyayya, amma kuna nan kun manne kun ƙi dawowa. Mu daga yanzu babu sauran tausayi tsakaninmu da ku. Ku baro garuruwan nan, zaɓe na zuwa. Zaɓen nan kamar mace ne mai ciki, wallahi ba a sa abin da ta haifa. Ku dawo arewa, ku nemi katin zaɓe, ku zo ku yi mu'amala cikin natsuwa, cikin walwala, cikin yalwa, ku yi zaɓe. Wala Allah zaɓenku zai kawo mana gaba ɗaya mafita da mafaka daga cikin wannan bala'i da muke ciki na tashin hankalin talauci da yunwa da fatara da tsoro da kuncin rayuwa. In kunne ya jiki, jiki ya tsira. Haza wa salam. Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin jihar Katsina, a ƙofar Sauri, mai kishinku.